أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Translated to Hausa.
Oh, so where is in English, do you know?
بسم الله الرحمن الرحيم.
This year is not around.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
He was here.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أيها الإخوة، فإن الدين الحق هو دين الإسلام الذي جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم من عند رب الأنام. وهذا الدين مبني على أركان عظيمة لا بد من الإتيان بها، وهي أركان مشهورة موضحة في كتاب الله جل وعلا وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. والله جل وعلا قد بين لنا أن رسولنا هو محمد صلى الله عليه وسلم. قال جل وعلا: محمد رسول الله. ويقول سبحانه وتعالى: قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وبين لنا جل وعلا أن النبي صلى الله عليه وسلم ما يتكلم بشيء من التشريع إلا من عنده سبحانه وتعالى. فقال جل وعلا: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فهو معصوم صلى الله عليه وسلم في بلاغ رسالة الإسلام لمن بعث إليهم عليه الصلاة والسلام. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam yake cewa, ya ‘yan uwa, addinin Musulunci kamar yadda muka sani addini ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya gina shi bisa wasu rukunai, bisa wasu ginshiƙai waɗanda suka zo bayyane a cikin littafinsa kuma a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wannan waɗannan rukunai rukunai ne waɗanda suke bayyanannu a fili suke ba a ɓoye ba. Rukunai ne waɗanda sun tabbata a cikin Ƙur'ani, sun tabbata a cikin hadisi, kuma malamai sun yi bayaninsu. Malam ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na manzo ba shi da ikon ya umarce mu da yin wani al'amari face abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da ya isa zuwa gare mu. Saboda haka ne ma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin hakan a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa wa ma yantiqu anil hawa. Allah Maɗaukakin Sarki yake bayanin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya furta magana bisa son zuciya. Maza Allah bai taɓa faɗan magana da take son zuciya ba ce. To dukkan maganganun da manzon Allah yake yi, menene maɓuɓɓugarsu, ina ne masdar ɗinsu, ina ne makomarsu? Shine sai Allah ya bada labari, sai ya ce in huwa illa wahayun yuha. Wahayi ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi masa. Ko da ba Alƙur'ani ba, idan ka ji manzon Allah ya ce yi kaza, to wannan abin daga Allah yake. Annabi Muhammad bai taɓa faɗa don karan kansa ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya katange manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baran dukkan wasu al'amura miyagu.
Tun daga kan kafirci zuwa abin da ya shafi shirka, zuwa abin da ya shafi manyan zunubai, zuwa abin da ya shafi wato kuskure wajen isar da saƙon da Allah ya aiko masa. Babu yadda za a yi Allah ya ce a yi sallah biyar, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen isar da ita ya zo ya ce uku ya ce, sannan daga baya ya tuna ya ce au, na manta, Allah biyar ya ce. Manzon Allah haka bata taɓa faruwa da shi ba. Dukkan abin da Allah ya aiko shi da shi baya mantuwa a cikinsa, ba kuma ya kuskure wajen isar da shi. Ina fatan mun gane. Kuma Annabi Muhammad daga cikinmu yake, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ma'ana daga cikinku yake, zaɓar shi Allah ya yi. Ma'ana wannan yana tabbatar da ɗan adantakarwa kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa ɗan adam ne wanda aka san baban shi, aka san baban shi, aka san ƴan uwan shi, aka san ƴaƴansa, aka san matansa. Dukkan irin abin da ɗan adam yake da shi, manzon Allah yana da shi. Fifikon da manzon Allah yake da shi shine Allah ya zaɓe shi ya mai da shi annabi. Amma kasantuwar me sai Allah ya ce min anfusikum, daga cikinku yake, ma'ana kuwa ku mutane, kuwa ku Larabawa. Ina fatan mun gane, da fatan Allah ta'ala ya datar da mu.
والنبي صلى الله عليه وسلم قد بلغ الرسالة، وشهد الله عز وجل له بذلك في قوله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم دينكم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فهو صلى الله عليه وسلم بلغ ما أنزل الله عز وجل إليه. وجاء في حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، وكذا في حديث أبي ذر، وحديث أبي هريرة عند مسلم في صحيحه، أنه صلى الله عليه وسلم ما مات إلا وأعطاهم من كل شيء خبره، وما ترك طائرا يقلب بجناحيه في السماء إلا وأعطاه من خبره. فهو صلى الله عليه وسلم قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة، وأشهد على ذلك أصحابه رضي الله تعالى عنهم في حجة الوداع، فقال لهم: ألا هل بلغت؟ فكلهم شهد لرسول الله صلى الله عليه وسلم بالبلاغ. والله جل وعلا قد عصمه من الشرك والكفر، كما دل عليه حديث أنس بن مالك في قصة شق صدر النبي صلى الله عليه وسلم واستخراج قلبه لما كان رضيعا في بني سعد. فجاء في الحديث أنه صلى الله عليه وسلم أتاه رجل فطرحه فشق صدره واستخرج قلبه وأخرج منه مقدار المضغة، فقال: هذه حظ الشيطان منه، ثم رد صدره كما كان. يقول أنس بن مالك رضي الله عنه: فما زلت أرى أثر المخيط في صدر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا سلطة للشيطان عليه. وجاء في الحديث الصحيح عنه صلى الله عليه وسلم أن له قرين، وأن الله سبحانه وتعالى أعانه عليه فأسلم، أي دخل في الإسلام. وهذا من إرادة الله جل وعلا لرسوله صلى الله عليه وسلم، إذ يريده جل وعلا أن يكون رسولا بعد ذلك يحمل أمانة الإسلام ويؤديها إلى من بعث إليهم عليه الصلاة والسلام.
Allahumma salli wa sallim. Malam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin ƙasa a gwiwa ba dangane da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa na manzanci a matsayin shi na jakada na Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya tashi haikan wajen isar da saƙon Allah, kuma ya isar da shi kamar yadda Allah ya aiko shi, kamar yadda Allah yake so, ba tare da ƙari ba, ba tare da rage ba. Dalilin da yake nuna haka, Allah da kansa shine ya ba da wannan shaida ɗin a ranar Arfa ta hajin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ban kwana, lokacin da ya saukar da faɗinsa mai tsarki: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Yau ɗin nan, Allah ya ce, yau ɗin nan, a wannan ranar kenan, Allah ya ce na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika ni'imata kakkab ɗinta a kanku, wa raditu lakum al-islam dinan, kuma musulunci kadai na yadda ya zama shine addininku. Wannan ayat ta sauka ne a ranar Arfa, Annabi yana tsaye Arfa. A wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sauka a gare shi. Shi yasa a cikin hudubar manzon Allah, lokacin da yake wannan hudubar, sai da ya nemi sahabbai su zama shaida Cewa shin na isar da saƙon Allah da Allah ya turo ni da shi? Suka ce na'am. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin al-Imam Anas dan Malik wanda yake cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce Imam Anas yake cewa wallahi manzon Allah ya mutu ya ban mu, babu wani tsuntsu da zai gitta ya kada fuka-fukansa face sai mun ambaci me yake nufi. Ice babu wani ilimi na alheri da manzon Allah ya tafi ya ban mu bai gaya mana ba. Babu wani ilimi ko wani abu na sharri da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu bai ja kunnen mu akan shi ba. Dukkan abin da Allah ya turo shi da shi sai da ya isar da shi, bai bar addinin musulunci da gibi yadda wani zai iya zuwa daga baya ya cuso wani abu ya ce shi ma addini ba ne ba. Annabi Muhammad shine cikamakin annabawa, kuma bai mutu ba sai da ya tsantsan addininsa ya cika. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya katanke Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga aukawa daga dukkan miyagun al'amura tun yana ƙaramin yaro, kamar yadda hadisin wato Abu Huraira ko Imamu Anas kai yake nunawa, an gane ko hadisin Imamu Anas har wa yau yake cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ana rainansa a Banu Sa'ad, kowa ya san kissar lokacin da wasu mala'iku suka zo suka ɗauki manzon Allah yana cikin yara yana wasa, suka kwantar da shi, suka ɓarka ƙirjinsa, suka zaro zuciyarsa, suka cire wani gudan jini a ciki, sannan suka ɗauko ruwan Zamzam suka wanke ta, sannan suka maida ita jikin manzon Allah, sannan suka haɗa suka ɗinke wannan ƙirjin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Anas ice gashi kamar a haka ina hango shacin zaren da suka yi ɗinkin da shi a jikin manzon Allah. Wannan shine tsarki na farko da Allah ya fara yi wa manzon Allah, wanda yake tunda yana so zai ɗora masa wani al'amari mai girma, wani aiki mai tsananin wato wahala. Allah ya tsarkake shi daga shirka, ya tsarkake shi daga kafirci. Sa'an nan shaiɗanun da Allah yake sanya wa kowa ya zama yana da shi, wanda kowa a cikin yana da shi, manzon Allah ya ce ni Allah ya taimake ni akan nawa ya musulunta. In banda manzon Allah ba wannan shaiɗanin sai musulunta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah, ya isa kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce shi, ba tare da ya bar wani gurbi wanda zai ba wani damar sako wani abu a cikin shari'ar musulunci ba.
وكما أن النبي صلى الله عليه وسلم معصوم من الكفر والشرك بالله جل وعلا، هو معصوم صلى الله عليه وسلم في البلاغ عن الله جل وعلا. النبي صلى الله عليه وسلم ما ترك شيئا من دين الإسلام إلا وقد بلغه الأمة. بلغه أولا أصحابه رضي الله تعالى عنهم، وأصحابه رضي الله عنهم بلغوه من بعدهم. لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لهم: ليبلغ الشاهد منكم الغائب، وهو حديث يكاد أن يكون متواترا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول لهم عليه الصلاة والسلام: إنكم تسمعون ويسمع منكم ويسمع ممن يسمع منكم. وهذه ثلاثة طبقات، بعضها يسمع من البعض الآخر، فأتباع التابعين سمعوا من التابعين، والتابعون سمعوا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعوا منه عليه الصلاة والسلام. لذلك الدين ولله الحمد قرآنا وسنة نقل إلينا بالأسانيد المقبولة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذه خصيصة من خصائص أمة محمد صلى الله عليه وسلم ما شاركتها فيها أي أمة من الأمم.
Malam yake cewa kamar yadda muka yi wannan bayani cewa Allah ta'ala ya katange manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga aikata dukkan wani aiki na shirka, hakanan ya katange shi daga aikata dukkan wani aiki wanda yake zai kai zuwa kafirci. To hakanan kuma Allah ya katange manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga barin yin kuskure cikin dukkan abin da Allah ya umarce shi da ya isar da shi zuwa ga al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen koyar da al'umma dukkan abin da Allah ya aiko shi da shi. Sahabbansa waɗanda suke su ne suka yi rayuwa da shi, su ne almajiransa, su ne kamar yadda muke zaune a nan Manzon Allah yana zaune zai faɗi magana, su kuma karab sun haddace ta. Ina fatan mun gane, sun haddace ta sallallahu alaihi wasallam, su kuma su isar da ita izuwa game izuwa ga waɗanda za su biyo bayansu. Kamar yadda hadisi ya tabbata, wato manzon Allah yake cewa tasma'un, yana magana da sahabbai ne lokacin, ya ce ku da kuke gabana ɗin nan, tasma'un, za ku ji daga gare ni, wa yusma'u minkum, kuma za a ji daga gare ku, sannan kuma wa yusma'u mimman sami'a minkum, sannan waɗanda suka biyo bayan ku suka ji a gurin ku, su ma za a ji daga gare su. Haka manzon Allah ya faɗa. Kun ga mataki uku. Manzon Allah ya ce ku sahabbai za ku koyi ilimin addinin musuluncin nan daga gare ni, sa'annan ku kuma akwai waɗanda za su koya daga gare ku, su ne tabi'ai kenan ko mabiya sahabbai. Ya ce to kuma su ma waɗanda suka koya daga gare ku za a koya daga gare su. Kun ga su ne tabi'ut tabi'ina. Manzon Allah ma'ana ya nuna mana cewa haka al'amarin zai tafi har izuwa ƙarshen duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin ni'imar da Allah ya wa al'umma Annabi Muhammad wadda bai wa wata al'umma ba kafin ita, shine suna da chain da yake sada su har izuwa manzon Allah. Yanzu hakan nan duk hadisin da ka kawo za a iya ce maka wane ne ya ji daga wane, ya ji daga wane, ya ji daga wane, ya ji daga wane, ya ji daga sahabi wane, sahabi wane kuma ya ce daga Annabi Muhammad. To in ban da al'umman manzon Allah ba wanne yake da wannan falalar da Allah ya yi. Kuma Allah ya yi mana haka ne saboda Yahuda sun yi tamfarin da shari'arsu, Kirista sun yi tamfarin da shari'arsu, sai Allah ya yi mana wannan gatan dan ya zanto waɗanda za su iya shigowa su kutso su zo su sa su tamfarin da shari'ar manzon Allah, Allah ya kautar da su. Shi yasa mutum yana zuwa in ya faɗi magana za a iya gano cewa annabi ya faɗa ko bai faɗa ba, cikin sauƙi za a gano. Ina fatan mun gane. Saboda haka wannan abu ne da ya shafi khususiyya ta wannan al'umma ɗin, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ilimin da manzon Allah ya bayar ya kasance kullum yana sanar da sahabbai, yana gaya musu cewa yuballighu shahid minkumul ghaib, duk wanne ya zauna ya ji wani karatu a gurina to ya isar da isarwa da wannan mutumin da baya nan. Haka manzon Allah yake yi. Manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya zo ya koyi wannan karatun to ya koyawa wani. Wannan haka ya ta faɗa a hajjinsa ta bankwana, kamar yadda cikin hadisai da dama manzon Allah yana cewa ballighu anni walau aya, in kuka san abin da kuka sani daga ɓangare na na shari'a, ko aya ɗaya ce ka fahimce ta, manzon Allah ya ce ka isan ma da na gaba da kai. Saboda haka Allah ta'ala ya datar da mu.
وكل ما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي من الله جل وعلا، فالقرآن وحي والسنة وحي. يقول الله جل وعلا: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فالسنة الثابتة المنقولة بالأسانيد الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه وحي من الله جل وعلا كالقرآن.
نعم.
لكن بينه وبين القرآن فروق، ولو ذكرنا هذه الفروق يطول بنا الوقت.
نعم.
لكن بينه وبين القرآن فرق، ولكن السنة المقبولة الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي كالقرآن. جاء في حديث أبي داود من طريق أو من مسند المقدام بن معدي كرب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه. وهي الحكمة المذكورة في كتاب الله جل وعلا وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي التي علمها رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه رضي الله تعالى عنهم، وأصحابه رضي الله تعالى عنهم علموها لمن جاء بعدهم. والنبي صلى الله عليه وسلم ما قال على الله كذبا، فكما أنه صلى الله عليه وسلم معصوم من الشرك والكفر بالله جل وعلا، معصوم من الكذب.
الله
يقول الله جل وعلا: ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
سبحان الله.
فلو قال النبي صلى الله عليه وسلم على الله كذبا لا أنهى الله عز وجل عمره، أخذ بيمينه وعطل قوته وقطع وتينه، وهو عرق في الرقبة، إذا مات ينزف الدم حتى يموت الإنسان. قال: وما منكم من أحد عنه حاجزين، ما يستطيع أن يرد عنه أمر الله جل وعلا أي أحد من الناس، مهما كانت منزلة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذه آيات عظيمة من كتاب الله جل وعلا دلت على عظيم مكانة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنه بلغ الأمانة وما قال على الله عز وجل كذبا. جاءه عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما. عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما كان يقول: كنت أكتب كل شيء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنهتني قريش وقالوا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يقول في الغضب والرضا وأنت تكتب عنه كل شيء. قال: فأمسكت عن الكتابة، فجئت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال: اكتب. وهذا فعل أمر من النبي صلى الله عليه وسلم. قال: اكتب، فوالذي نفسي بيده لا يخرج منه إلا حق، يعني لسانه صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم.
والحديث رواه جماعة من أصحاب السنن والمسانيد، وهو حديث صحيح. فالنبي صلى الله عليه وسلم رسول الله عليه الصلاة والسلام، وهو معصوم عليه الصلاة والسلام من الكفر والشرك، وهو معصوم في تبليغ الرسالة عن الله جل وعلا، وهو معصوم من الكذب على الله جل وعلا. فلذلك له المنزلة الرفيعة عند الله جل وعلا وعند أهل الإسلام جميعا، يحبونه أكثر من أنفسهم ومن أولادهم ووالديهم ومن الناس أجمعين، وهو أفضل من خلق الله جل وعلا، وهو أعظم منزلة، وهو صاحب أعظم منزلة عند الله جل وعلا. فنحن نحبه ونأمر بحبه صلى الله عليه وسلم ونأمر بطاعته، وإن خالفه من خالفه.
اللهم صل وسلم.
فإن خالفه بعض الشيوخ أو ما شابه ذلك فإنا نضرب بأقوالهم عرض الحائط، ونأخذ بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، نأخذ بطريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نأخذ بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Malam yake cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ce kamar yadda Alƙur'ani yake wahayi. Wannan ayar da take cikin Suratun Najm ko ayoyi guda uku sun isa su zama shaida akan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzon Allah wahayi na Alƙur'ani, sannan ya yi masa wahayi na sunna. Dukkan sunna shine hadisai da ake rawaitowa. Innamal a'malu bin niyyat, misali, ba hadisi bane, sunna ce. Shin manzon Allah kawai ra'ayi yayi ya faɗa? La, Allah shine ya bashi umarnin ya faɗe ta. Sai dai wahayin Alƙur'ani ya sha bamban da wahayi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dukkansu sun yi tarayya akan cewa wahayi ne, ma'ana manzon Allah baya faɗan su bisa son zuciya, saboda me? Shari'a ce. Ina fatan mun gane. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Ku duba kalmar da Allah ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa, ma'ana dukkan lafazin da zai fito daga bakinsa sallallahu alaihi wasallam baya faɗar son zuciya. Ba zuciyar shi bace take mai wahayi sai ya faɗa. Ya Allah, me yake faruwa? Sai Allah ya ce in huwa illa wahayin yuha, wahayi ne da Allah Maɗaukakin sarki yake masa, ko kuma wahayi ne ake yi masa. Kun ga nan ma sai Allah ya amfani ya ɓoye dai. To ya Allah, waye yake masa wahayi? Sai Allah ya ce allamahu shadidul quwa, shine wanda yake zuwa yi masa wahayi, ko dai ka ce Sayyidina Jibril ko kuma ka ce Allah subhanahu wataala, bisa sabanin fassara. An gane ko? Kowanne kuma Jibril baya zuwa gurin manzon Allah sai da umarnin Allah, sai Allah ya aiko shi ya ce je ka gurin Muhammad ka ce mai kaza, sannan zai zo. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud da sauran wasu wato littattafa na hadisi, cikin Musnad na Miqdad ibn Ma'adi Karib, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake rawaito mana wani hadisi da zai ƙara fito mana da wannan al'amarin fili. Yake cewa manzon Allah yana cewa ala, ku saurara, inni qad utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Allah ya bani alqur'ani da kwatankwacin alqur'ani tare da shi. Yana ina kwatankwacin alqur'anin? Su ne hadisan manzon Allah. Dukkan mutumin da ya ce zai raba ka da hadisi, to zai raba ka da Annabi Muhammad, zai raba ka daga wani ɓangare na wahayi da Allah yi wa manzon Allah. Ai da'a ga Allah, da'a ga Allah da da'a ga Annabi Muhammad wajen kusan so 30 da wani abu ta maimaito a cikin Alkur'ani. Yayin da mutum ya zo ya ce ka watsar da me, Ka watsar da wannan, to zai raba ka da me? Duk inda ka ja Qur'ani Allah ya ambaci hikima, to yana nufin sunna. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. An gane ko? Wannan hikimar ita ce me? Ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Shafi'i ya faɗa. Ina fatan mun gane. Saboda haka wannan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma wahayi ce daga Allah. Da haka malam yake cewa abin da ya kamace mu shine mu yi ƙoƙari wajen karantarta da kuma ba ta matsayinta irin wanda ya dace da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya katange manzon Allah ko a magana ba zai taɓa yin ƙarya ba. Manzon Allah ya faɗi wani hadisi wanda yake daga Abdullahi ɗan Amru ɗan As. Abdullahi ɗan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya kasance idan manzon Allah yana magana yana rubutawa, saboda me? Ya rawaito ta, ya ce ga abin da manzon Allah ya faɗa. Sai Qurayshawa suka hana shi, suka ce manzon Allah da in yayi fushi yana magana, in ma kuma ran shi baya fushi yana magana, ma'ana cikin farin ciki da fushi duk magana yake yi. Dan me zaka rubuta maganar da in yayi fushi yana faɗanta? Sai Abdullahi dan Amru dan As sai je gaban manzon Allah sai ya Rasulullah, ina rubuta dukkan magana da ta fito daga harshenka, to amma wasu sun hana ni, sun ce in daina rubuta saboda kana yin fushi, kai ma dan adam ne. Sai manzon Allah ya ce uktub, ice ci gaba da rubutunka, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ma yakhruju min yake cewa fihi illa haqq. Manzo Allah yake cewa na rantse da Allah ba abin da yake fitowa daga kan harshe na sai gaskiya. Saboda haka kun ga ashe dukkan abin da aka rawaito mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a ce, hadithai ne waɗanda suke suma da umarnin Allah. Malam ya ce sai dai alqur'ani ya sha bamban da mene? Da sunnan manzon Allah. Akwai wasu bambance-bambance tsakanin alqur'ani. Malam ya ce wannan inda za mu yi sharhin su lokaci ba zai ba mu damar a ce mun san wa'innan bambance-bambancen ba. In mutum yana so la'alla sai ya dan koma makaranta, ya koma majalisi, a haka a haka zai ji bambance-bambancen. An gane ko? Amma dai sunnan manzon Allah ita ma wahayi ce daga Allah, kamar yadda Allah yake wa manzon Allah wahayin alkur'ani, haka sunna ita ma wahayi ce. Kada wani ya zo ya ce maka bar wannan hadisin, zo ga maganan malam wani. Yana nufin ka ba abin da manzon Allah ya faɗa ka kama maganan malam wani. Ina fatan mun gane. Malam ya ce ka kiyayi wannan. Dole idan maganan malam wani ta taho, maganan manzon Allah ta taho, wace ce kamata ta kauce? Maganan malam ita ce ta kamata ta kauce, domin ga malamin malamai, ga shugaban malamai ya dira shine Annabi Muhammad, ga malamin da malamai suke takama da shi, da shi suke alfahari, wanda duk malamin da bai jingini zuwa gare shi ba ko bai jingina iliminsa zuwa gare shi ba, shi ma ya san ya tashi aiki. Ina kyauta zaton za ku yi muwafaka da ni, yau wani malami ya zo ya ce ya zauna shi akan kujera zai karanto muku wasu abubuwa waɗanda suke suna na musulunci ne, amma ba su da ruwa da tsaki da manzon Allah. Akwai mutum ɗaya da zai zauna a gaban shi? Kun ga kenan ashe idan manzon Allah ya tinkaro guri, hadisansa suka shigo guri, to duk wasu ra'ayoyi ƙasa suke yi, ƙasa suke yi, ƙasa suke yi akan abin da manzon Allah ya faɗa, domin shine nassi. Ina fatan mun gane. Da fatan Allah ta'ala ya datar da mu.
كما أن النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله عليه الصلاة والسلام، وهو معصوم من الشرك والكفر، ومعصوم من الكذب على الله جل وعلا، وهو أيضا معصوم من كبائر الذنوب باتفاق العلماء رحمهم الله تعالى.
نعم.
وبعض أهل العلم ذهب إلى أن الأنبياء قد تقع منهم صغائر الذنوب كما وقعت من جماعة ونقلت مثلا في بعض الأحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بالإجماع معصوم من الكبائر كسائر الرسل والأنبياء، وأما الصغائر فإنه لا يعرف أنه وقع في شيء منها عليه الصلاة والسلام. ومما يدل على ذلك قوله جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم. والمقصود بالخلق هنا اتباع كتاب الله وما أوحاه الله جل وعلا إلى رسوله صلى الله عليه وسلم في السنة. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يعمل بما في كتاب الله وبما أوحي إليه في سنته عليه الصلاة والسلام. جاء سعد بن هشام إلى عائشة رضي الله تعالى عنها فقال لها: أخبريني عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت: أما تقرأ القرآن؟ فقال: بلى.
قالت: فكان خلقه القرآن. يقول الله جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم. والمعنى، والحديث عند البخاري، والمعنى أنه صلى الله عليه وسلم ما ترك شيئا أمره الله عز وجل به في الكتاب والسنة إلا وعمل به عليه الصلاة والسلام، وما ترك شيئا مما نهي عنه في كتاب الله أو في سنته صلى الله عليه وسلم إلا وفعله عليه الصلاة والسلام. فهو أكمل الناس اتباعا للكتاب والسنة. وهذا هو الخلق. الخلق هو الدين، الخلق هو الطاعة، الخلق هو تقوى الله سبحانه وتعالى. وقد جاء في الحديث المشهور لما قسم النبي صلى الله عليه وسلم غنائم حنين، قال له رجل وهو ذو الخويصرة اليماني، قال له: اعدل يا رسول الله. قال: ويحك، من لم يعدل إن لم أعدل، والله إني لأتقاكم لله وأخشاكم له، والله إني لأتقاكم لله وأخشاكم له. زكى النبي صلى الله عليه وسلم نفسه، وحق له أن يزكي نفسه، لأنه يعلم أنه متق لله جل وعلا، وأنه عادل في القسمة، وأنه قد قسم بناء على ما أمره الله عز وجل به في كتابه وفيما جاء في سنته عليه الصلاة والسلام، وأنه لم يظلم ولم يخرج صلى الله عليه وسلم في القسمة إلى حد الجور. فإذا هو صلى الله عليه وسلم معصوم من كبائر الذنوب. وأما الصغائر كما تقدم فقال بعض العلماء رحمه الله تعالى إنه يتصور وقوعها من الأنبياء، ولكن ليس للنبي صلى الله عليه وسلم مثال في وقوعه في شيء من الذنوب والصغائر، والنصوص متوافرة من كتاب الله جل وعلا وسنته عليه الصلاة والسلام. فهو أكمل الناس خلقا، وأكمل الناس ديانة، وأكمل الناس علما بكتاب الله وبالسنة، وأكمل الناس عملا بكتاب الله والسنة. فصلى الله وسلم عليه إلى يوم الدين.
Allahumma salli wa sallim. Amin. Malam yake cewa kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka yi bayani cewa Allah ya katange shi daga aukawa daga shirka, ya katange shi daga aukawa daga kafirci, ya katange shi daga yin kuskure cikin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, hakanan ya katange shi daga yin ƙarya cikin saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To hakanan Allah ya katange Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga aikata aikin duk da za a iya sifanta shi da cewa zunubi ne mai girma. Abin da ake kira kaba'ira, manzon Allah bai taɓa yi ba, bai taɓa kusantarta ba, saboda me? Ma'asumi ne. Ina fatan mun gane wannan kalmar. Za ku ji wani yana aratta ya so ba wani malamin shi, ko ya ba wani wanda yake so, ko da a cikin sahabbai. To wannan aran bai halatta ba, domin Allah bai wa wani isma ba in banda annabawa, su kadai Allah ya katange. Amma dukkan wanda yake ba annabi ba, wanda kuma mun san cewa Annabi Muhammadu shine cikamakin annabawa da nassin Alkur'ani da kuma abin da ya fito daga harshensa. Saboda haka to duk wanda yake ƙasan manzon Allah tun daga kan Sayyidina Abubakar har zuwa ƙarshen duniya, gaba ɗayansu ba wanda yake da wani abu da ake kira isma, zai iya aikata babban zunubi ya tuba Allah ya yafe masa. Ina fatan mun gane. Saboda haka Annabi Muhammad Allah ya katange shi da aikata manyan zunubai. Malam ya ce duk da akwai saɓani tsakanin malamai cewa shin annabawan Allah gaba ɗayansu suna aikata ƙananan zunubi? Wasu malaman sun ce eh, zai iya yiwuwa su aikata ƙananan zunubi kamar yadda wasu hadisai suka nuna da wasu misalai daga annabawa. Amma dai shi shugabanmu, fiyayyenmu, fiyayyen halitta shine Annabi Muhammad, shugaban talikai, babu wani dalili da ya taɓa nuna cewa ko da ƙaramin zunubi ya taɓa aikatawa. Kuma dalili akan haka shine Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya yabi manzon Allah, ya ce ya kai Annabi Muhammad, na rantse da Allah kai ɗin nan kana kan wato wasu manyan ɗabi'u. Menene manyan ɗabi'u? Malam ya ce shine kana kan tafarkin da addini ya tsara. Addini ya zana tsari, ya zo da shi a Ƙur'ani da kuma abin da sunna ta zo da shi, to babu wanda ya kai manzon Allah kwatantawa. Shi yasa wani sahabi da ya zo gurin Sayyidatina Aisha yake ce mata akhbirini an khuluqi rasulillah, ya ummana, ya baban mu, so nake ki bani labari Dangane da ɗabi'un manzon Allah. Kaga so yake ta ce manzon Allah yana da gaskiya, yana da riƙon amana, yana da waye. Za su ƙirgu ɗabi'u na gari? Ba za su ƙirgu ba. Sai ta ce, amma taqra alquran, baka karanta alqur'ani ne? Sai ce, bala, ina karantawa. Sai ta ce, baka ji abin da Allah ya ce ba? Wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u masu girma ya kai manzon Allah. Sai ta ce, kana khuluquhul qur'an. Ka je ka kalli alqur'ani, duk wani aiki nagari da kaga qur'ani yayi umarni da shi, to ɗabi'ar manzon Allah ce. Duk wani aiki ba nagari ba da kaga alqur'ani yayi hani da shi, to ba ɗabi'ar manzon Allah ba ce ba. Mu kuma daga nan muke koyowa, shine Annabi Muhammad shine fitilan mu. Idan muka ga yayi za mu yi, idan muka ga ya kauce za mu kauce, idan muka ga ya duka za mu duka, in muka ga ya miƙe mu miƙe, in ya tsuguna mu tsuguna. Aikin da Allah maɗaukakin sarki kawai ya ɗora mana kenan. Gashi nan ya zama mudubinku. Ina fatan mun gane. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya katange shi daga aikata dukkan irin waɗannan ƙananan laifuka waɗanda suke balantana kuma manyan laifuka waɗanda suke wato Allah yana fushi da masu aikata shi. Wannan bai dace da matsayin manzon Allah ba. Wannan hakan yana ƙara fito mana da matsayin wane ne Annabi Muhammad a gurin Allah, kuma ya ya kamata mu ɗauke shi mu saka a zuciyarmu, ya ya kamata mu amalanci sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibinmu ne mu ƙaunaci Annabi Muhammad sama da yadda muke ƙaunar kanmu da 'ya'yanmu da iyalanmu da dukkan wani abu da muke mallaka a duniya. Wajibinmu ne miwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a a cikin abin da ya mana daɗi da abin da bai mana daɗi ba, matuƙar yayi umarni da shi bakin gwargwadon iyawanmu. Wajibinmu ne mu gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Annabi Muhammad masoyi ne a gare mu, yana son dukkan alkhairi a gare mu kuma ya nuna mana shi, yana kuma ƙin dukkan wani sharri ya same mu kuma ya nuna mana shi. Saboda haka ya rage na mabiya waɗanda suka ga dama suka bi da'a ga manzon Allah za su rabauta, waɗanda kuma suka bijire ba su da wani abu face in an je lahira kuma mutum ya gane wato kila ba shi da wayau a wannan lokacin. Allah ta'ala ya kare mu.
وأكمل الناس علما بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأكملهم عملا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم هم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأفضلهم وأعلمهم الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي.
Na'am.
الصحابة رضي الله تعالى عنهم أعلم الناس بالكتاب والسنة، وهم أعمل الناس بالكتاب والسنة، وهم من أهل الإيمان وأهل الإسلام، وكلهم من أصحاب الجنة كما جاء بذلك كتاب الله وجاءت به سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
وهم معصومون في الجملة، معصومون في علمهم، معصومون في عملهم. لا يدعي أهل السنة والجماعة لأي واحد من الصحابة بالعصمة المطلقة، ولكن يقولون أن الصحابة رضي الله تعالى عنهم في الجملة معصومون في العلم وفي العمل، وليس هناك عصمة لغيرهم في الجملة.
Na'am.
والذين يقولون إن أولياءهم أو أئمتهم معصومون في العلم وفي العمل، هؤلاء مخطئون على كتاب الله، مخطئون على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه ليس هناك دليل يدل على هذا، لا من كتاب الله ولا من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
فأمثال هؤلاء يحذر من اتباع أقوالهم ومن اتباع سنتهم في هذه الطريقة وغيرها، وعليه أن يعتصم بكتاب الله ويعتصم بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والمنهج الحق الذي كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Malam yake cewa bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a duniya kakaf ba waɗanda suka kai sahabbai kwatanta abin da Allah yake so da kuma karantarwar Annabi Muhammad. Ai mun san sahabbai ko? Mun san sahabbai. Sahabbai su ne waɗanda suka rayu da manzon Allah a matsayinsu na muminai. Waɗanda suka rayu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayinsu na muminai, suka gan shi da idansu, suka yi yaƙi a bayan shi, waɗanda su ne mamu in ya tada sallah, su ne kwamandoji idan ya ce a fito yaƙi, su ne waɗanda in ba su da lafiya Annabi Muhammad in ya tashi su zai je gidansu ya ce ya jikinka.
Su ne waɗanda idan manzon Allah zai nemi aure zai je gidansu ya ce ina son yakka. Su ne waɗanda idan suna so a ɗaura musu aure zai je manzon Allah ya zo su ce gashi manzon Allah ka ɗaura wa 'yanmu da wane da wane aure. Su ne waɗanda idan manzon Allah yana neman bashi zai ce taimaka min da bashi wane. Su ne idan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je duk inda zai je suna biye da shi, suna yanyama da shi, suna sauraron maganarsa, suna jin me yake faɗa, suna ƙoƙarin aikatawa kafin ma su gama fahimtar me manzon Allah yake faɗa. Saboda haka duk duniya babu mutanen da suka kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwatanta biyayya ga abin da Alƙur'ani ya karantar da kwatanta biyayya ga abin da sunnan manzon Allah ta karantar. Wannan ta sanya cewa mabiyansu waɗanda suka biyo bayansu wajibi ne da nassin Alƙur'ani su koyi da su. Menene dalili? Saboda wannan ƙungiyar tasu ta sahabbai gaba ɗaya Allah ya katange cewa ba za su taɓa aikata kuskure ba su kuma a ƙungiyance. A fahimci abin da na faɗa ɗazu, na ce wato ba wanda ike baya kuskure in ban da annabawa ko? To yanzu kuma ba ina nufin Abubakar baya kuskure ba, ba ina nufin Umar baya kuskure ba, ba ina nufin Usman baya kuskure ko Aliyu baya kuskure ba. Amma idan aka ɗebo sahabbai era ɗinsu gaba ɗaya, ma'ana aka tattaro sahabbai ka jama'a, a ce waɗanda suka yi rayuwa da manzon Allah, a ce ga wani aiki da suka aikata kuskure ne, babu shi, Allah ya katange su. Duk abin da suka aikata a ƙungiyance, to wannan abin Allah ya yadda da shi, Allah ta'ala ya kiyaye ilimin da suka ɗauko daga manzon Allah. Saboda me? Saboda ya iso zuwa gare mu tsaftatacce. Yana ɗaya daga cikin abin da ba sa yi shine ba sa junansu ƙarya, kuma ba sa wa manzon Allah ƙarya. Saboda haka malam ya ce waɗanda suka fi kowa daraja bayan Annabi Muhammad a duniya kaf shine Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Uthman, sai Sayyidina Aliyu. Waɗannan su ake kira al-khulafa'ur rashidun, halifofin manzon Allah shiryayyu waɗanda suka maye gurbinsa wajen yaɗa addini bayan mutuwarsa. Sun fi kowa girman daraja, sannan waɗanda suka biyo su. Saboda haka malam ya ce waɗannan bayin gaba ɗayansu Allah ya tabbatar musu da aljanna kakaf ɗinsu. In ka zara waɗanda dama akwai waɗanda su hawa kusan uku Allah ya ba su aljanna, hawa wajen nawa Allah ya ba su, to sahabbai gaba ɗaya a jumlar su 'yan aljanna ne. Ina fatan mun gane. Saboda haka ƙaunarsu da biyayya a gare su wajibi ne ga dukkan mutumin da yake so ya haɗu da Allah ya kuma haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lami lafiya. Malam yake cewa saboda haka duk wani da kaji ya ce maka malamin shi ma'asumi ne baya kuskure, malam ya ce wannan to shi kanshi ya yi kuskure. Duk wani wanda kaji ya ce maka yana da wani jagora wanda baya kuskure, to ya yi kuskure, domin banda annabawan Allah babu waɗanda suke ba sa kuskure ɗaiɗaiku. In banda ƙungiyar sahabbai, to babu wata ƙungiya da ta biyo baya daga nan har ranar alkiyama da Allah ya tsarkake ta cewa ba ta kuskure. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunarsu, ya ƙara mana son su. هذا يتكلم عن لو يعني يتكلم عن التصويرات
طيب.
التي عمت بها البلوى كما يقال.
نعم. التصوير في الجملة محرم، والنصوص الدالة على تحريمه كثيرة، والتصوير له أنواع. أما تصوير التماثيل المجسمة فهذا محرم بالاتفاق، وبخاصة إذا كانت لرجال صالحين. وأول ما وقع تصوير التماثيل في زمن نوح عليه السلام، وهو أول رسول بعثه الله عز وجل إلى الخلق، وحدث بسبب هذه الصور الشرك، فاتخذ قومه كلما مات رجل من صالحيهم تمثالا له في مجلسه منحوتا من الحجر. فلما تطاول عليهم الزمان جاءهم الشيطان، جاء الشيطان إلى ذرياتهم فقال: إن أجدادكم كانوا يعبدون هذه التماثيل من دون الله، فعبدوها من دون الله سبحانه وتعالى. فهذا أول شرك وقع في الأرض، نسأل الله العافية والسلامة.
ثم هناك قسم آخر، وهو هذه الصور التي تلتقط بالآلات ومنها الجوالات، وهي الصور الثابتة، وهذه لها قسمان: فإما أن تكون من الصور التي تتخذ للذكرى، فإن كانت هكذا فهي محرمة، وقال بعض أهل العلم إنه يكاد أن ينعقد الإجماع على تحريمها، وإن تساهل فيها بعض المعاصرين فأجازوها. ومنها صور تتخذ في الوثائق الرسمية لكل أهل بلد، كجواز سفر وبطاقة وطنية أو رخصة قيادة أو ما شابه ذلك، فهذه أجازها العلماء لشدة الحاجة إليه. ومنها صور تكون صورا متحركة، وهي التي تلتقطها أجهزة الفيديو، وهذه اختلف العلماء فيها رحمهم الله تعالى على قولين، فمنهم من قال إنها جائزة، ومنهم من قال بعدم جوازها. على كل حال، الصور الثابتة والصور المتحركة الأولى الابتعاد عنها وتركها، لأن الأحاديث التي جاءت عن النبي صلى الله عليه وسلم عامة، ومن صور صورة أمر يوم القيامة أن ينفخ فيها الروح وليس بنافخ، ومن صور صورة عذب بها يوم القيامة. وهذه أحاديث وغيرها كثير ثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن بعض أهل العلم رخص فيما يتعلق بالتصوير بالفيديو، وبخاصة في الدروس العلمية، لما في ذلك من المصلحة والفائدة. لكن لا تصور صورة ثابتة، إن صورت صور درسا علميا تنشره تراجعه في نفسك، تراجعه بنفسك وتريه أهل بيتك أو جماعتك أو ما شابه ذلك، أو تنشره في آلة نافعة أو قناة هادفة أو ما شابه ذلك من الأمور، وهذا فيه مصالح كثيرة. وبذلك أفتى شيخنا العثيمين رحمه الله تعالى، والله تعالى أعلم.
Na'am. An yi wa malam tambaya ne game da abin da ya shafi ɗaukar hoto. Shine malam yake cewa ya kasu gida-gida. Na ɗaya dai, hadisai da suka zo suna magana akan hani akan ɗaukar hoto, hadisai ne da suke gamammun hadisai, ba su ware wani nau'i na hoto daga wani ba, an gane ko? To amma malamai sun yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun bambance tsakanin waɗanda za a iya cewa ya halatta da wanda ba zai halatta ba. Malam ya ce daga cikin haɗarin hoto, yana ɗaya daga ciki asali shine abin da ya kawo shirka duniya. Asali hoto shi ya kawo shirka duniya. Dan Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida, haka ne ko? Da al'umma tun daga Annabi Adam suna kan addini ɗaya suke yi. Bayan Allah ta'ala a zamanin Annabi Nuhu, Allah ta'ala ya turo Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai ya kasance al'ummarsa bayan an yi abin nan da sauransu an halakar da wasu, sai zama cewa duk lokacin da wani mutumin kirki ya mutu sai su je su samu dutse sai su yi hoton shi ko su sassaƙa da itace su butun butumin shi dai, kowa ya san butun butumi, sai su ajiye. Su ba bauta mai suke ba, me suke yi shine za su zo gurin su kalla su tuna cewa Allah sarki malam wani, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Suna mutuwa sai suka babbaya da ƙura. ‘Ya'yansu da suka zo sai shaiɗan ya nuna musu cewa ai waɗannan abubuwan da kuka samu a rarrataye na waɗannan butun-butumai ba komai ya sa iyayenku suka yi su ba saboda kawai su ne masu amfanar da su, masu cutar da su. Da haka in kuna da buƙata ku je ku yi gurfane a gabansu, ku gaya musu bukatunku, za su taimaka muku. Kun ji asalin shirka, an gane ko? Ai Allah ya faɗa can wala ya wala ne wala ya gutha wa ya'uqa wa nasra, ko ga su can wadda waswa'an wa ya gutha wa ya'uqa wa nasra, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Saboda haka malam ya ce kun ga ta nan gurin wannan ɓangaren kenan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yi wani butun butumi, ya zana wani hoto na butun butumi, to ranar alkiyama aikin da Allah zai bashi shine je ka busa mu butun butumin da kai masa rai. Shine abin da Allah zai fara abin nan ɗin shi, wannan butun butumin je ka hura mara rai.
Manzon Allah ya ce wa laysa binafikh, ba zai taba iya busa masa rai ba kuwa. Sannan kuma wani hadisin manzon Allah ya ce duk mutumin da ya zinka zana hoto, to Allah ta'ala sai ya azabtar da shi sakamakon wannan zana hoton ranar alkiyama. Malam ya ce wannan ɓangaren kenan, don haka wannan mutlaƙan bai halatta ba ka ɗauki wani hoto ka zana ka rataye ko ka sassaƙa ko ka je ka da dutse ko da makamantansu, wannan haramun ne mutlaƙan, bai halatta ba. Ina fatan mun gane. Na biyu, malam ya ce shine hoton da ake ɗauka da kamarori irin wannan da mobiles da makamantansu. To wannan ya kasu gida biyu. Malam ya ce malamai sun ce idan hoto ne da za ka zauna kai ƙiƙam haka a ɗauke ka, da yawan malamai sun tafi akan cewa haramun ne. Ka ajiye shi kawai kana kallo, kai Allah sarki, ga na a masallacin Annabi. To wannan da yawan malamai sun tafi akan cewa haramun ne irin wannan hoton. An gane ko? Amma idan ya zanto kamar hoto ne irin wannan, misali kun ga ID card ne, an yi shi ne saboda wani dalili da yake da dole sai an yi hakan, an gane ko? Ko kuma passport na traveling passport, jawazin safar, an gane ko? To wannan malamai suka ce saboda larura ya halatta irin wannan hoton. Kun ji wannan kasan shi ma. Kaso na uku shine bidiyo wanda ake ɗauka na bidiyo. To nan ma malam ya ce malamai sun kasu gida biyu. Wasu sun tafi akan cewa haramun ne shi ma, dan shi ma nau'i ne na hoto. Wasu kuma suka ce a'a, babu laifi bidiyo saboda yana motsi, musamman idan ya kasance wani al'amari ne mai amfani kamar yanzu karatuttuka da ake yi ko wa'azoji ko wani taro na musamman da ake so mutane su faɗaku, babu laifi idan an ɗauki bidiyon shi an yaɗa. Malam ya ce wannan ita ce fatawa a Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Malam ya ce ala kulli hal, da hoto mai motsi da mara motsi da butun butumi, abin da ya fi ga mutum shine ya nisance shi, ya kiyaye shi, don kada ya auka cikin waɗancan hadisan, tunda wannan dai saɓanin malamai ne, shi ko manzon Allah ya faɗi hukunci ne gamamman hukunci. Ina fatan mun gane. In ba dole ba mutum ya ɗan kiyaye hoton, gaskiya zai fi alkhairi. Allah ya sa mu dace.
ومما أنبه عليه في هذه المسألة أن الحج والعمرة أو زيارة مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه عبادات لله جل وعلا يصونها الإنسان عن الرياء والسمعة.
نعم.
وبعض الحجاج هدانا الله عز وجل وإياهم، إذا دخل مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم أو كان خارج مسجد رسول الله عليه الصلاة والسلام أخذ له 100 صورة أو أكثر أو أقل.
آمين.
وإذا ذهب إلى مكة فعل مثل ذلك، تصور أمام الكعبة وتصور أمام الصفا والمروة، وفي المدينة كان قد تصور أمام مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمام الأبواب وأمام القبة وأمام الروضة وفي الروضة وخارج الروضة. وإذا ذهب إلى منى تصور عند الجمرات وخارج الجمرات، وفي عرفة تصور، وكذلك إذا جاء إلى مزدلفة وما شابه ذلك. فاجتمعت له صور كثيرة بالمئات. وإذا رجع إلى بلده أو كان مع أصدقائه يقول: انظروا، هذه صورتي وأنا في المكان الفلاني، وهذه صورتي وأنا في المكان الفلاني، وينتشي ويفرح ويزهو وينفخ صدره ويتعالى. وأولئك يقولون: ليتنا كنا معك نتصور مثل ما تصورت، نتصور في المكان الفلاني ونأخذ صورة في المكان الفلاني، وتحترق قلوبهم.
الله المستعان. الله المستعان. الله المستعان. الله المستعان.
وهو يدخله العجب بعمله. إذا دخلك العجب بعملك فعملك باطل.
الله المستعان.
إذا دخلك الرياء في عملك فعملك باطل، لأن هذا كله الرياء والعجب ينافيان الإخلاص لله جل وعلا، فاحذر من العجب بعملك.
لا حول ولا قوة. الله المستعان. الله المستعان.
وأعتقد أن بعض التصوير يدخل الإنسان في العجب، وأعتقد أن بعض التصوير يدخل الإنسان في الرياء، وأنت مأمور أن تحفظ عملك، فاتق الله عز وجل.
صحيح. صحيح. نعم.
نعم.
أشد شيء شيخنا بعضهم يصورون وهم يصلون أو يقرؤون القرآن ينطون.
كل هذا لا يصلح، ليس هذا من عمل الصالحين، ليس من عمل الصالحين أن تتصور وأنت تدعو الله، أو تأخذ صورة لك وأنت تقرأ القرآن.
نعم. نعم. نعم.
وليس من شأن الصالحين ولا من أعمالهم أن تأخذ صورة لك وأنت تصلي. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا كله يجب أن يترك وأن يبتعد عنه الإنسان.
الله المستعان. نعم.
نعم.
Malam yake cewa ƙarin bayani game da al'amarin da muka yi bayani na ɗaukar hoto, ice ku tuna ku alhazai ne, zaman da kuke a nan zama ne na ibada. Ya ce to da yawa mutum bai san ta inna shaiɗan yake zuwa masa ba. Shaiɗan maƙiyinka ne kuma baya bacci, yadda kaga jininka baya dakatawa da aiki, haka manzon Allah ya ce shaiɗan baya dakatawa a jikinka, kuma ya fi ka sanin ta inna zai shigo maka. Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna. Shaiɗan yana hango ku da shi da jama'arsa ta inda ku ba ku hangensa. Shi ya san ta inda zai zo wa malami, ya san ta inda zai zo wa mai bauta, ya san ta inda zai zo wa mai kuɗi, da mace da yaro. Iblis ya san ta ina zai shigo maka. Ba kana ganin ka zo umara ba, ka zo aikin haji, za ka yi wanka daga zunubi, to a nan ɗin yake so sai ya sa ka kayi zunubin kuma. Illa man rahimallah, sai in ka gane. Malam ya ce da yawa za ka ga alhazai, mutum ya zo sai ya zo ya ɗauki hoto 100 a cikin masallacin Annabi. An ya je Maka ya ɗauki hoto 100, ya ɗauka a gaban Ka'aba, ya ɗauka yana kaza. Maganar da nake masa, wani zaka ga yana sallah ma ko ya tsaya ina kamar zai yi sallah, sai ya yi wannan mai selfie ɗin pap, sai ya tura, ga mu muna sallah a masallacin Annabi. To wa kake gayawa? Wani ya riƙe Ƙur'ani, ya buɗe Ƙur'ani fa haka ya buɗe, ƙila ma wallahi kai da gindi ya riƙe Ƙur'anin, amma pap ya ɗauka, ga mu muna karanta Ƙur'ani a masallacin Annabi. Wa kake gayawa? Wanda kake yi dan shi sami'un basirun muhitun bi kulli shay. In dai dan Allah kake yi, ba abin da yake buya a gare shi. Saboda haka malam ya ce ku kiyaye, wannan hanya ce da Iblis zai iya biyo wa mutum ya sa shi riya, ya sa shi kuma ujubu. Ujubu shine ya sa shi riƙa ji da kansa. Ya ce misali da zai baka yanzu, idan ka je Najeriya sai ka ɗauko kana ta nuna abokinka, ka gani Amina, ka gani da ihrami, ka gani nan cikin mota ne, nan miƙati ne, ka gani ai a to ai nan. Ya ce lokacin kana ƙona mai zuciya, yana ina ma dai ni ma ina cikin, ina ma ni ma da ni aka yi tafiyan nan. Yana jin ɗacin cewa shi bai irin wannan ba. Kai kuma lokacin kana jin cewa ai kai kafi shi. To wannan jin kafi shi ɗin, Iblis ya riga ya shigo yana neman ya tasiri a cikin aikinka da kai. Saboda haka malam ya ce duk aikin da ujubu ya shige shi ya lalace, Allah baya son sa, domin Allah ya san ba dan shi kadai aka yi ba. Duk aikin da riya ta shiga ciki, Allah baya son sa, domin ya san ba dan shi kadai aka yi ba. Duk aikin da jiyarwa ya shiga ciki, Allah baya son sa, dan ya san ba dan shi kadai aka yi ba. Saboda haka duk hanyar da za ta sa ka aikata waɗannan abubuwan a hankalce, ko ba aya Qur'ani ba hadisi, ya kamata ka nisance ta. Da fatan Allah ta'ala ya kare mu.
والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح: أخشى ما أخشى على أمتي الشرك الأصغر. قالوا: وما هو يا رسول الله؟ قال: الرياء. فلنحذر من ذلك يا إخوان.
Na.
ولنحافظ على أعمالنا الصالحة ولنتق الله جل وعلا.
Malam yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin ingantaccen hadisi yana cewa akhsha ma akhshahu ala ummati, ma'ana abin da na fiyewa, na fi jiyewa al'umma ta tsoronsa. Manzon Allah ya ce ashirkul asghar, an gane ko ashirkal asghar shine mai kankanuwar shirka. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, akwai wata shirka kankanuwa? Allahu akbar. Da haka malam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam cikin jan hankalin da yake mana yake cewa akhwafu ma akhafu alaikum shine ashirka al-asghar. Manzo Allah ya ce abin da nafi jiye muku tsoronsa ku al'ummata shine ku riƙa aikata kankanuwar shirka. Sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, mecece kankanuwar shirka? Sai manzon Allah ya ce ita ce riya. Manzon Allah ya ce wallahi ba abin da nafi jiye wa al'umma ta tsoro sama da wannan. Saboda haka yan uwa, mu nisanci aikin duk abin da zai sa mu riya a cikin aikin mu, mu yi ƙoƙari mu nisance shi, mu kuma yi ƙoƙari mu tunkuɗe shedan wanda yake so sai ya sa mana riya cikin wato ayyukanmu. Allah ta'ala ya datar da mu.
ثم إن التصوير في هذا الزمان غالبه يكون عن طريق الجوالات.
Na.
والجوالات هذه قد يتخذ فيها صاحبها نغمة موسيقية.
Na.
ويدخلها المساجد، يدخلها مسجد الكعبة، ويدخلها مسجد النبي صلى الله عليه وسلم أو يدخلها سائر المساجد. وإذا جاءه اتصال أو كان هناك تنبيه فإن أصوات الموسيقى ترتفع في الحرمين الشريفين أو في سائر المساجد، وهي مساجد معظمة ما ينبغي فيها شيء من هذا.
نعم.
فإذا اتخذت نغمة للتنبيه فراعي ألا تكون موسيقية.
Malam ya ce sannan idan muka kalli wayoyinmu da muke aiki da su, wanda da yawa da su muke ɗauka waɗannan hotunan ko muke ɗaukar wani abu na sauti ko muke ansa waya, ya ce za mu ga cewa akwai ringtones waɗanda suke kiɗa ne, wanda kowa ya san ko matsayin kiɗa a musulunci. Malam ya ce bai kamata a ce kana shiga masallaci da kiɗa ba. Masallaci ba kuɗin kiɗa ba ne ba. Fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmullah, guri ne da ake ambatan Allah ba kiɗa ba, musamman masallatai irin masallacin Annabi Muhammad, musamman masallaci irin masallacin Ka'aba. So saboda haka malam ya ce mutum ya iya ƙoƙari ya ga cewa ya nisanci wato kiɗa a cikin ringtone ɗinsa. Ko da ya sa alam, to ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa ba kiɗa ba ne, ya samu wani abin ya saka wanda zai zama ba kiɗa ba ne. Da fatan Allah ta'ala ya dace da mu. هذا يسأل عن حكم دخول النساء الروضة.
النساء يجوز لهن أن يدخلن إلى الروضة بنية الصلاة فيها، لا بنية زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم وقبري صاحبه. هن في ذلك كالرجال.
نعم.
وليس للروضة فضل خاص.
نعم.
ولو صلت المرأة في بيتها لكان خيرا لها من صلاتها في الروضة أو في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكما دل عليه الحديث، صلاة المرأة في بيتها خير من صلاتها في حجرتها، وصلاتها في حجرتها خير من صلاتها في مسجد أهلها أو في مسجد حيها. وهذا النبي صلى الله عليه وسلم خاطب به النساء في زمنه عليه الصلاة والسلام، وهو قال: صلاة في مسجد هذا ب1000 صلاة. فدل هذا على أن صلاتها في بيتها أفضل لها من صلاتها في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، سواء كانت من أهل المدينة أم من القادمين عليها. نعم.
An tambayi malam ne game da zuwan mata rauda. Malam ya ce babu laifi idan sun samu dama, kamar yadda ake ba su dama su je rauda su yi sallah raka'a biyu, tare da wayar da kai cewa sallah a rauda ba shi da bambanci da yin sallah a sauran sassan masallacin manzon Allah. Domin babu wani hadisi da ya zo ya ce ku je ku yi sallah a rauda, yin sallah a rauda yana da falala. Manzon Allah ya yi magana ne akan masallacinsa gaba ɗaya, cewa sallah a masallacinsa ta zarce darajar sallah 1000 da aka yi ba a masallacin ba. Malam ya ce tare da jan hankalin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin mata cewa yin sallar su a gida ta fi su fito a cikin kukulmin ɗakin su, ya fi su fito falo, su yi a falo ya fi su fito ƙofar gidansu, su yi a ƙofar gidansu ya fi su zo masallacin unguwarsu, su yi a masallacin unguwarsu ya fi su je wani guri su yi sallah. Maza Allah malam yake cewa saboda haka ka kalli wannan hadisin, kuma anan cikin sahabbai mata suka yi masa tambaya cewa mu ma fa muna so mu zo sallah masallacinka, ya ba su wannan fatawar cewa yin sallah ku mata a cikin gida ya fi muku alheri sama da ku zo wannan masallacin ku yi sallah. Saboda haka malam yake cewa wannan shine abin da manzon Allah ya ja ko ya hukunta, sawa'un mace ta zo daga wani guri ne ko kuma ta zo ne da yar Madina ce, to yin sallar ta a gida bi nassi hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine yafi. To amma dai mun san kila da yawa mutane yanzu ba za su iya gamsuwa su ce za su zauna a hotel su sallah ba. Amma dai abin da ake yi nufi shine hadisin manzo Allah yana so ya nuna cewa mata su kasance sun killace kansu daga barin cakuduwa da maza. Ina fatan mun gane, shine babban saƙon hadisin. Saboda in mace tana cikin gidanta, ai kaga ta yi nesa da maza. In tana cikin ɗaki ta yi nesa da maza, sama da a ce in ta fito masallaci wani zai ganta ta bangaji wani, wani ya bangaje ta, musamman irin wannan gurin da mutane suke ɗauka kamar ikhtilat ya halatta, ma'ana maza da maza suna cakuduwa. Da fatan Allah ta'ala ya dace da mu. Da zai ce? طيب. هذا يسأل عن زكاة عروض التجارة.
يعني كيف تكون؟
يقول عنده عقارات يعني في البلد من البيوت وغيرها، فهل تجب فيها الزكاة؟
هذه البيوت إذا كان لها حالتان.
نعم.
إما لا أو لها ثلاث حالات. الحالة الأولى أن يكون ساكنا فيها مع أهله، أو مع غير أهله، أن تكون سكنا له، فهذه لا زكاة فيها. الحالة الثانية أن تكون معروضة للبيع، معروضة للبيع، فإذا حل عليها الحول وهي معروضة للبيع ولم يبيعها فيقومها في السوق كم تسوى، فيزكيها عن سنة واحدة، وهكذا.
نعم.
ما دامت معروضة للبيع. الحالة الثالثة أن تكون مؤجرة على الغير، أن تكون مؤجرة على الغير. وإذا كانت مؤجرة على الغير فأجارها له حالتان. الحالة الأولى أن يقبض الإيجار مع بداية السنة، يعني مع بداية العقد، فإذا كان يقبض الإيجار مع بداية العقد فإنه لا زكاة فيه حتى يحول عليه الحول، يزكي الإيجار. أجرها ب10,000، وهذه 10,000 حال عليه الحول يزكيها في نهاية العام. أما العقار نفسه فليس عليه زكاة. الحالة الثانية ألا يقبض الإيجار إلا في نهاية العام، فإذا كان لا يقبض الإيجار إلا في نهاية العام فإنه إذا قبضه يزكيه عن سنة